To masu bibiyar mu, yanzu haka muna kan hanyar da ta tashi daga Malumfashi zuwa Zaria, daga nan kuma ta wuce Abuja, shalkwatar Najeriya. Kuma wannan matashi, bari mu dawo daga nan haka, yana da wani bayani da zai ce. Kamar menene sunanka?
Sunana Abdullahi Abdullahi da ke Mashi, ƙaramar hukumar Yariga. Gaskiya abin da ke tafe da ni, zan yi tattaki ne daga Katsina zuwa Abuja domin taya mai girma shugaban ƙasa mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima murnar rantsuwa. Abin da ke tafe da ni kenan.
To yanzu tun yanzu daga ina kake?
Yau dai na taso daga Malumfashi, na wuto Ƙafur, ga ina gab da zuwa Danja.
Tun yaushe ka fara wannan tafiya?
Eh, na taso 12 ga watan ran Juma'a kenan, 12 ga watan Mayu.
Ranar Juma'a.
Ranar Juma'a.
Daga garin Kumashi?
Daga Katsina.
Daga cikin garin Katsina.
Eh.
To yanzu zuwa yaushe kake sa ran isa Abuja?
Eh, to gaskiya ina sa ran dai zuwa gobe zan kai Zaria. Amma kamar nan da sati 2 ina sa ran zan kai Abuja, insha Allah.
Ga jakarka a ciki, me ke ƙulle a cikin jakar?
Kayan sawa ne. Idan na je gari ina cire wannan kayan ne haka saboda kar su yi datti. In sa wasu, ko kuma idan zan yi wanki haka sai in ɗauko kayan sanya sai in sake wasu. Haka nake yi.
Oh, haka kan tsaya ma ka yi wanki kenan.
Ina sa in yi wanki haka kamar da daddare haka kafin safe kayan sun bushe.
To abinci fa?
Eh, abinci ina saye.
Kana saye?
Eh, ina je kuma ana kawo min kuma ina siya haka.
Ka tanadi kuɗi ne da kake riƙewa ka ci abincin ko dai mutane ne suke baka?
Gaskiya na tanaji kuɗi kuma mutane suna ban gudunmawa bakin gwargwado. Na tanaji kuɗi, tafiyar na riga na yi shirin ne dama.
To ka fito daga cikin garin Katsina, inda na san wannan jiha ta Katsina wasu ɓangare ana ganin kamar akwai rashin tsaro. Shin kamar ya kai da rashin tsaro?
Eh to gaskiya ni dai idan dai zan riga zan shiga cikin daji, in dai zan yi minti 10 na tafiya, to kawai shikenan na riga na saba, kamar gida ne, na riga na saba.
A cikin dajin?
Eh, kafin shiga ke da wahala, amma indai na riga na shiga kawai na riga na saba kenan.
To me ka haɗu da shi akan hanyar nan da ya baka mamaki, wato kawo yanzu?
Eh, gaskiya abin da ya mamaki dai kawai ƙalubale ɗaya ne da na taho daga Maraban Musa kai daga wannan gagarin nan. Lokacin da ina so in je Malumfashi, to ruwa ɗan ƙare mun cikin daji ne. Wannan ne kawai ƙalubalen da na samu.
Ruwa?
Eh, ya ɗan ƙare mun.
Ruwan da za ka sha?
Eh, shi ne ƙare mun.
Sai kai ya?
Hakan dai na samu na zo, na yi ƙoƙari kamar dai ina azumi na zo gari haka, na samu ruwan da na sayi ruwa na sha.
To ana ruwan sama a cikin 'yan kwanakin nan kuma kamar an yi ruwa, ya kai?
Eh, gaskiya tun da na taho kan hanya dai ba a yi ruwa ba.
To yanzu idan kana tafiya ruwan sama ya faru, ya za ka yi?
Eh, zan samu gari haka in ina kusa, in kuma ban samu ba, to dama ina tafiya da leda haka zan sa jakana haka saboda kar ruwa ya jiƙe min kayayyakin da ke ciki.
To wannan tafiya taka da kake yi, kana yi ne daga rana ta fito zuwa rana ta faɗi ko kuwa ba bacci haka kake tafiya kawai kowane lokaci?
Eh, gaskiya ina dai farawa daga ƙarfe 8 zuwa 6:30 haka, wani lokacin ma 7 ina kaiwa. Amma wani lokacin masu caji suna ɗan ban matsala, in na ba da wayana kai ya kwana, ba su hitowa lokacin sai 10, sai ƙarfe 9. Su ne kawai suke ɗan kama matsala.
Masu caji?
Eh, masu caji.
Na waya kenan. To me kake da waya?
Eh, ina ɗan mu'amala da haka caji haka, ina duba lokaci. Muna waya da mutane haka na gida haka muna gaisawa suna jin lafiya.
To yanzu cikin 'yan uwa da abokan arziki da za ka yi wannan tafiya, babu wanda ya ɗan tsoratar ya ce kai, wannan tafiya ba sai ka yi ta ba, bai kamata ka yi ba?
Gaskiya dai ba su da yawa sosai, amma akwai su, amma ba su da sosai.
To me yasa baka bi shawarar tasu waɗanda suke cewa kar ka yi ba?
To gaskiya na riga na ƙudiri aniyar ne sai na yi. Kuma wanda suka ban goyon baya sun fi yawa akan wanda ba su ban goyon baya.
Ana zargin cewa irin wannan tattakin kuna yin sa ne domin neman kuɗi. Kai nawa kake sa rai ka samu daga wannan tafiya ƙarshe?
A ni gaskiya wannan tattaki ba ina yin shi ba ne saboda kuɗi. Kawai ina yi ne saboda farin ciki haka da taya murna. Kamar yadda aka yi Muslim Muslim wasu ba su. To ni kuma shine abin ke mun daɗi. Tun da na taso ban taɓa ganin shugaban ƙasa musulmi ba, mataimaki musulmi, sai wannan karan kawai shiyasa na ƙudiri tafiyar nan.
To nan gaba za ka ga wasu sun yi tattaki sun zo daga baya suna cewa ni na yi ma wane tattaki amma bai min komai ba ko ban samu komai ba. Kai kana baka tunanin nan gaba ka zo misali baka samu abin da kake so ba, ka yi wa Tinubu da Ji ma gori alhalin ba su suka saka ba kamar yadda ka ce?
A gaskiya hakan ba za ta faru ba. Ni ba wai na yi ba ne don su wani abu. Kawai na yi ne kawai dan in gode ma Allah kawai da an yi Muslim Muslim. Ni don nan bai damu ba. Kawai shi ne.
To yanzu akwai matsaloli dai a kan hanya da sauransu ga abubuwa haka. Gashi za ka keta jihar Kaduna, ka hau hanyar Abuja zuwa Kaduna zuwa Abuja. To nan ya kai, wane tanadi kai?
Eh to gaskiya nan ma dai na ɗan tanaji guraren da zan kwana, kamar daga Zaria dai ina sa ran zan je Jaji. Daga Jaji kuma Kaduna, daga can kuma sai in ƙara tambayar gurare haka. Da yake ana ban abin gan gurare ne inda zan ringa kwana.
Haka. To shi kamar yanzu idan ka je Abuja akwai wanda zai tarbe ka?
Eh, akwai wanda zai tarban. Shugaban jam'iyya haka. Da an riga an yi magana da su.
O kun riga kun yi magana?
Eh, an riga an yi magana da su tun kafin in tafi.
Idan ka je Abuja da wa da wa kake sa ran gani?
Gaskiya ana sa ran ganin Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima domin taya su murnar rantsarwa.
Wasu ba za su ji daɗin wannan tafiya da kake ba, kuma za su ga wannan abu da kake a matsayin kamar abu ne da aka daina yayinsa, kuma abu kamar na wasa. Shin me za ka ce ma masu wannan fahimta?
Eh to gaskiya ni dai kamar yadda mutane suke tunani, ni ba irin wannan mutanen ba ne wai wanda suke ganin kamar zan je maula ko wani abu haka. Ai duk ba wani tafiya ce na shirya ta. Na tanadi kuɗina wanda za su sa in je in dawo. Ko da ban samu wani abu ba, ina da kuɗin da zan yi amfani da su. Ba wai na tafi ne don maula ko don wani abu haka. Duk masu irin wannan kallon ma to gaskiya sake shirya nan ba haka yake ba. Ni dai ba haka ba ne.
To idan ka je kamar za ka dawo a ƙasa ne ko dai za ka hau mota?
A ba zan dawo a ƙasa ba, zan hau mota ne in dawo.
To akwai wani abu da kake son ka isar da saƙo ga jama'an Najeriya kan wannan abu da kake?
Eh to gaskiya ina da su man fatan alkhairi, ina masu fatan alkhairi. A tare da addu'a kuma Allah ya kare ni daga sharrin dajin da zan shiga.